Da ainihin wato damfara wadda ta bayyana ainihin daga gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A ƙarƙashin wannan jama'a, waɗannan siffofin da ne muku bayani, da yaƙin da Sayyidina Ali da su, da ɗaukar makami, da fito na fito da suke da talakawa, da fito na fito da suke da hukumomi, ya tabbata cewa waɗannan siffofin sun tabbata irinsu ne suka bayyana mana yanzu a Najeriya. To yanzu mai rage mana? Abin da ya rage shine sai mu tsaya sai mai nazari. Jama'ar musulmi, waɗannan mutanen ana zaton cewa wai sun shirya za su yaƙi gwamnati ne kawai. A'a, a yadda suka shirya operation ɗinsu, sun kasa shi kashi uku ne. Kashin farko shine gwamnatin ita ce ƙarshe. Kashin farko suka ce malamai da 'yan izala su ne target ɗinsu na farko. Sai suka ce saboda sun zama 'yan al'ada, su ne target ɗinsu na farko. Tun da kake, duk wata tsiwa da ka ji ɗan izala ya taɓa yi a Najeriya saboda ya fita daga izala ko izala ta mai laifi, ba ta taɓa wuce irin tsiwar da ɗan gungun ya a 1983-84 ba, da ya ce izala daga sama har ƙasa kafirai ne banda Abubakar Gumi. Amma ba a taɓa samun wani mara kunya cikin izala ya tashi ya ce za a tashi a yaƙi izala gaba ɗaya ba. Baka taɓa jin wannan ba. Baka taɓa jin wani mai cewa Ahlus sunna ya faɗi wannan ba. Wannan dalili ne akan waɗannan mutanen suna Ahlus sunna suke cewa a yaƙi Ahlus sunna. A to su wani abu ne ba Ahlus sunna ba. Wannan abun kuwa shine su khawarijawa ne. Don haka lallai ainihin waɗannan mutane khawarijawa ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Magana da nake so in yi mana, ba ina so in kawo dalilai ne akan karatun boko, aikin gwamnati, siyasa ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda babu wani malami wanda ya taɓa maganar rashin halaccinsu. Ya kamata ku gane wannan. Sai dai ina son ku gane menene ya saka su a cikin hayaniyar da suka ainihin shiga. Kafin mu tafi da nisa, bari in tsare kaina akan matsalar karatun boko. Matsalar karatun boko ɗinnan jama'a, idan wasu ku sun ji irin maganganun da aka yi hira da Muhammad Yusuf, wadda jiya muna yin hannu da yawa aka sanya a gidan rediyo, Muhammad Yusuf ya kan jawo ayoyi ne waɗanda suka shafi scientific approach na cikin Alƙur'ani, wanda shi Ƙur'ani scientifically ya yi maganganu guda nau'i biyu. Nau'in farko kowa na iya fahimta: Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah ya ce kafirai ba sa ganin sama da ƙasa da amanna suke, sai muka raba su wannan.